An ci gaba da harkoki a jihar Kano bayan an ɗage dokar hana fita. A jihar Kano da take arewa maso yammacin Najeriya, al'ummar jihar sun ci gaba da harkokinsu na yau da kullum bayan da gwamnatin jihar ta ɗage dokar hana zirga-zirga da ta sanya a wasu sassan jihar. A ranar Litinin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauki wani mataki na kaucewa tashin hankali bayan da aka sanar da sakamakon zaɓen gwamnan jihar. Bayan bayyana sakamakon gwamnan jihar, matasa sun fantsama kan titina domin nuna murna game da sakamakon zaɓen da INEC ta bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya nasara. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Muhammad Garba ya ce dama dai an sanya dokar ne domin kare ɓarnar da wasu masu murnar lashe zaɓe za su aikata, da haka a cewar su dama dai an sanya dokar ne na ɗan lokaci. Ya ƙara cewa da gwamnati ta ɗage dokar ne bayan ta tuntuɓi masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaron jihar. Sannan ta fuskanci cewa duk ƙura ya lafa. A cewar ɗage dokar zai ba da dama ga mutane da su fito domin yin siyayyan kayayyakin azumi. Wakilin BBC ya zagaya birnin Kano ya ce tun da al'ummar jihar suka fara fitowa domin ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. 'Yan kasuwa, ma'aikata da kuma ma'aikatan gwamnati da gidaje da sauran masu sana'o'i sun ci gaba da harkokinsu.